Arish da ya shahara wajen kawo muku kayayyaki na maza da mata wanda ya daidai da zamaninku. Ku zo ku sayi kaya masu sauƙi a shagunanmu. Leshi masu inganci kala daban-daban, Swiss lace don kyan kwalliya na musamman, abaya masu kyau don kyawun kamanninku, mayafi da lufaya masu kyau da na zamani, materials na ɗinkin zamani da kwalliya. Muna da African wedding dress don biki na gargajiya na zamani. A ɓangaren maza muna da men lace da kyau da ɗaukar hankali, filters masu inganci, gizina na musamman don salon zamani, jallabiya masu dacewa da kowane lokaci. Muna nan a Kano, Legas da kuma Abuja. Ga masu sayen ɗaiɗai ko sari, ku garzayo a yau don samun kayayyaki masu kyau da sauƙin farashi. Lokacinku, kyanku.
Aurena, aurena.
Ina faɗa miki. Wai kin ga garin ma da rana.
Wallahi ga
Kin ga daman tun jiya nake gaya miki, tun jiya nake gaya miki ki sai littafin haddan nan, kika ki kisa. Yanzu gashi ya kore mu mu je mu siyo. Kuma ke kika ce za ki je ki siyo.
Ke ba mantawa na yi ba?
To yanzu gashi nan dai ya fito da mu da ranan nan.
Ke dai ki haƙuri ki raka ni a haka.
Yawwa. Safiya, ni ce wai ya zancen yayin Nasir ko da Anti Farida sun daidaita kuwa?
Ina ko suka daidaita har yanzu?
Ba su daidaita ba?
Eh wallahi.
To.
Kin san lamarin Anti Faridan ce sai a hankali.
To wai ba kya ganin ko akwai wani matsala?
Gaskiya ba na tunanin haka.
To. To ni kin san me nake tunani? Gani nake yi, to kin ga Anti Farida dai mun santa. Kuma ba ta ɗaya daga cikin irin matan nan masu kwaɗayin abin duniya ko kuɗi. Bari mu ce to shi take tunani. Bari mu ce kuɗi ne ya ruɗe ta ko wani abu. Akwai wani tunanin da nake so, yayin da zai za a ce a tashi tare a girma, gaskiya yana da matsala ta wani fannin. Saboda maybe ta ga wani tsari irin tsarin mijin da take so, kin ga dole za ta ɗan canza ko kuma a samu wani matsala daga gare ta.
Gaskiya fa kuma kin yi magana a nan. Ko kin gani da muke kwana da ita muke tashi? Ban fahimci haka ba sai da kika yi wannan magana.
To.
Maybe haka ne kuma maganar ki gaskiya.
To Allah dai kawai ya kyauta. Ya sa haka shine mafi alkhairi.
Amin.
Yanzu dai ki zo mu je mu ƙarasa mu je mu siyo littafin haddan nan.
Ko da sauri ba?
Dan na gaji wallahi, duk ke kika jawo mutane.
Ke da yake haƙuri.
Wai tsaya Garbati. Anya ko za su zo, Garbati? Anya ko za su zo?
Ni fa na gaya maka za su zo. Me kake ci na baka na zuba?
Shine ni gaba ɗaya ina Sun rarraba idan.
Suna ma waje.
A ilaha illa. Dan bashi. Ai ka gansu can kwar gida.
Ka gansu can.
Ka san ni ina so in ga mace ƴan lukuyo, ƴan lukui lukui kui.
A to anan da a samu matsala.
Eh, kamar kaka.
Ka daure ka mai da kwaɗayinka.
Akan wanne dalili?
Ɗaya daga cikin su matar aure ce.
Amma ka san dai shire ba hana shi abin da yake so.
Amma ka daure.
Ƴan lukui kui ce fa.
Eh, a ko da za a wani abu sai nan gaba. Yanzu ka daure, ai yanzu ka so taɓi ne.
To shi in gyara ko.
Shiga ka kimtsa, ka haɗa kayan aiki.
To shi kenan. To in gyaggyara kenan. To yau to bari in kimtsa. Yawwa.
Alaikum salam. Sannu ku da zuwa. Kun karasa ko? Eh, ai yana dan kimtsa ne. Eh, bismillah, bismillah. Dan kimtsawa yake da makafin ku zo. Ai kuma muke ta tsumai ai.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am. Barka dai. To, na'am.
Ni zan shiga daga ciki, in kun gama ka min magana.
To shikenan.
Saboda komai da san sirri.
Yawa, to shikenan.
Sannu malam.
Yawa, sannun ku dai.
Ina wuni?
Lafiya kalau.
Ya aiki?
Ya ƙoƙari?
Lafiya lau.
To madalla.
Yawa malam.
Sannun ku dai.
Wannan ita ce ƙawata wacce nake baka labari.
To.
Sai yau Allah ya kawo mu.
To mun gode Allah.
Yawa, don haka zaka ji komai daga bakin
Mun gode Allah. Bewar Allah, ina zuwa tukunna. Kai, sai da Allah ya gyara. Allah ya kiyaye. Yawwa.
Ya aka yi haka? To Allah ya kyauta. Allah ya gyara. To amma za a taimaka. Za a taimake ta daidai gwargwadon taimako. To amma abin da muke buƙata, wannan tsari da muka shiga a riƙe alkawari, a yi shi bisa amana. Ga shi nan yanzu wannan in ba dan Allah ya kiyaye ba, amma za a taimaka. Za Allah ya taimaka. Za a yi fama. Amma in kin duba za ki ga tauraron gashi gaba ɗaya tauraron za ki ga a gidan zabibi yake. To amma in ya je gidan zabibi ya faɗa gidan alkasa sai da Allah ya kiyaye. Yanzu gashi nan rawaya ce take neman shiga. Allah ya kyauta. Za a taimaka. Mu a lura da abin da za mu yi. Kuma ku mai da hankali kan abin da muka ce ku yi. Ba komai, za a taimaka. Za a taimaka. Za a taimaka mata. Za a taimaka.
To mun gode malam.
Ba komai. Eh, ba komai.
Halima.
Na'am.
Da lafiya kalau.
Ina gaji.
An yi kalau.
Ya mutan
A lafiya kalau wallahi. Yaya su babu jiki?
Duk suna nan kalau.
To ya da Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Yawwa, Halima dama ina son ganin ki. Wato jiya ne ko shekaran jiya ne, kamar dai kwana 2 zuwa kwana 3. Na gan ki a ƙofar gidan Malam Lurwani. Ko dai ban san me kika je yi ba. Halima, bai kamata ki je ƙofar gidan wannan malamin ba. Dan Allah, kin ga ke a unguwar nan ana yaban ki. Kuma a unguwar nan kowa ya san ke mutum mai kirki ce. Kuma da ma na san ke ba mutum mai kirki bace ba zan gaya miki ba. Halima, daina zuwa ƙofar gidan wannan malamin. Malamin nan fa ba malamin kirki bane. Mu a unguwar nan mu ne muka san shi, mu ne kuma muka san halinsa. Saboda haka dan Allah ki wa kanki kiyamar laili, Halima. Kin ga duk abin da za ka yi a duniya a ce yau ka yi abin arziki ana yaban ka, shi ne ya kamata ka sauka ka ɗauka ka saka shi a cikin zuciyarka domin kowa ya tabbatar da gaskiyarka. Dan Allah kar ki ƙara zuwa ƙofar gidansa, ki wa kanki faɗa, ba ki babu ƙofar gidansa. Kin ji ko?
Insha Allah ba zan ƙara ba, na gode.
To masha Allah, na gode, na gode.
Ni ma na
Na gode ƙwarai wallahi. To Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Sai ki dawo. Madalla, na gode sosai. Yawwa. Alhamdulillah.
Eh, mu sunan mu Waraka. In dai kika zo wajen mu duk bukatunki an gama, an gama, baki da matsala.
Malam, ka tabbata zan samu haihuwar nan?
Kin ga wata ta haɗa ki da mu fa ta san aikin mu. Kai idan muka bincika muka gani ma matsalar ta mijinki ce, sai mu saki a ɗakin duhu.
Na gaskiya na daɗe ina neman haihuwar nan ba a samu.
Aha. Ai tunda kika zo nan haihuwa har sai kin ce aishe ki.
Allah.
Har sai kin zo kin ce mu rage miki. Ke akwai matar ta taba zuwa ta ce tana buƙatar haihuwa, shekarar ta 65. Da muka sata ɗakin duhu aka mata wani irin aiki. Yanzu ƴaƴanta 32.
Haba.
Ita kadai. Baki ji kwanaki gwamna ya ba wata kyauta ba? Ai ita ce.
Ikon Allah.
La ila. Ai mu ba mu da matsala. In dai aiki ne. Akwai turare wanda za a baki ki shafa, akwai wanda kuma za mu shafa miki da kanmu.
Aure na, aure na.
Hawa abokina, kai ka tsaya karamar yarinya tana wahal da kai, tana saka cikin damuwa.
Abokina kenan, ba za ka gane ba. Kai baka san irin san da nake yi wa Farida ba ne.
Ta yi ma wani saurayin ta sake kai ta barka cikin damuwa, tana ta wahal da kai.
Abin da nake son ka gane, alaƙarmu da Farida a baya da kuma irin tsawon lokacin da muka ɗauka muna tare, duk da ba ta yi wannan ba sai yanzu, kai ka san akwai dalili.
Na faɗa maka, ka zo ga 'yar malaminmu nan, Salma, yarinya mai ladabi da biyayya. Ta yi ma in kyan ne ma ta fi Farida taka kyau.
Abokina kenan, ina son Farida kuma tana sona, Amma tunda ka zo da wannan maganar, ba zan ƙi ta taka ba. Zan duba lamarin na ga ta ina za a fara.
A to ya dai kamata dai gaskiya.
Insha Allah. To na gode.
Yaya, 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 ango ka sha ƙanshi. Sai wani sheƙi kake yi, sai wani kyau kake yi. Yaya, ka san menene ma? Ban taɓa rawa a biki ba, amma kaga da bikinka? Yaya, har shoki zan kwasa.
Ko?
Da gaske? Yauwa yaya, kamar fati kala nawa za a yi ne da bikin?
Hello, salamu alaikum. Abokina, ake ciki ne? A haba da Allah. To abin da za a yi, ina cikin gida, ka jira ni yanzu yanzu nan insha Allah za a gani. Eh, ba matsala. Okay, thank you.
Wai yaya fa magana fa nake yi akan bikinka kuma ka ɗaga waya.
To magana akan bikina shine me?
Na ce maka kamar fati nawa, guda nawa za a yi.
Fati?
Eh.
Biki a gidan nan?
Mhm.
Ki magana fati?
Mhm.
Wane irin tunani ne ya shiga kanki kike tunanin za a yi fati a gidan nan? Alhalin lalle kin san halin Abba. Ta ya zai bari a yi fati?
To ai shikenan. Za ka gani, Allah ya kai mu ranar bikin. Ni dai na gaya maka rawa har da su shuki.
To shikenan, amin, Allah kai mu. Bari in je min waya da Sadiq, yana jira na.
To shikenan yaya, a da lafiya.
Amin.
Sai ka dawo. Ango, ango. Ango, a da lafiya.
Allah ya sa.
A'a, zauna mana, zauna. Ya gida, kun zo lafiya?
Wallahi lafiya ƙalau.
Sannu, yawwa. Ya hanya?
Wallahi lafiya lau.
Gashi ƙawar taki kuma ba ta nan.
A ba ta nan ne?
Ba ta nan, ta ɗan fita.
Okay. Ah, kuma mun yi waya da ita ta ce min tana gida.
Wallahi yarinyar nan na rasa me ke damunta. Ko ta faɗa miki akwai damuwa?
Gaskiya ne Umma, ni kaina na kasa gane kanta. Kullum tambayar da nake mata kenan me yake damunta, amma gabaki ɗaya sai ɓoye mun take. To shine na yi tunani na ce to bara na zo na tambaye ki ko ke kin sani.
Ta ki faɗa min. Na yi, na yi, na yi, sai dai ki ganta a ƙudandune a nan, a ƙudandune a can, ta yi ta faɗa da ƙanwanta kaman kare. Na rasa ya zan yi da ita. Yanzu ke nake so in sa aiki. Ki bi min ita da lallami. Kar ki bari ta san ma mun yi magana har ki gano mana meye damuwar tata.
To insha Allah Umma, zan yi iyakacin ƙoƙari na na ganin na shawo kanta ta faɗa min me yake damunta. In ya so zan faɗa miki.
Ai kar ki yadda ma ta sani, zurfin ciki gare ta. Ke za ki bibiye ta a hankali, ki ta sa ido ba ta san kina bibiyanta ba, za ki gano mana damuwa. Don abin ya fara damuna ne kaina. Na rasa me yake damun yarinyar nan. Yanzu ce miki fa tai tana gida, yanzu gashi kin zo ta fita. Ina jin ta ma manta ta ce miki ba tana gida.
Gaskiya ne.
Sai dai Allah ya shiga lamarin nata.
To amin ya Allah. Bari in wuce Umma.
To shi. To a gaida gida. Kar ki manta fa.
Insha Allah.
To gaida gida.
Aurena, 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 aurena. Lokaci guda katsam ban san shi ba, gashi ya zo aurena.
Matsoraciya, kina danna waya.
Ina ta fama da damuwa a zuciya, na kasa komai ma. Ashe a rayuwa kowa da ƙaddararsa.
Masha Allah. Kin san wani abu kuwa? Gaskiya zaman nan nawa a nan ba zai yiwu ba. Wanda in tashi in koma kusa da ke yadda zan karewa wannan surar ta kallo kyakkyawa da ita. Yawwa, to kin ga haka yafi. Farida, Farida. Kin ɓuya ba a ganin ki kwata-kwata.
Gashi kuwa an gamu?
Ba ma wannan ba.
Wai don Allah kin ga yadda kike ƙara yin kyau, kike ƙara yin fresh kamar ba ke ba?
Gaskiya ne, sai kai ta wani kallo na kamar wadda na canza kama.
To idan banda abinki, idan har ban kalle ki ba, to wa zan kalla? Gaba ɗaya gurin nan babu wanda zan kalla in ji gamsuwa a zuciyata, in ji daɗi in ba ke ba. Wato dariya ma na baki. Ko da yake ai gwanda ma ki dariya, saboda duk lokacin da kika yi dariya, da kina kallon lokacin ke ma kanki kin san kin kasance kyakkyawa. Me sirrin ne?
Wannan kalaman naka dole sai an kora su da wani abu saboda tsaban nauyinsu.
Wato sai kin kora. Ni ko ganin ki kaɗai ma ya wadace ni, ba sai na sha komai ba. Iya ganin ki kawai na ji na samu nutsuwa a zuciyata.
Shikenan. Ni ma na ajiye naka sun ishe ni.
To ai kin riga kin sha. Ko tayi ma baki mun ba.
Wow! Masha Allah. Allah ka sa mafarkin na ya zama gaske. Ah!
Assalamu alaikum. Ke kullum kina ɗaga kamar mummunan amarya? Eh, tsakar gidan ma ba za ki fito ba? Salamu alaikum. Ha, Halima. Ke Halima.
Na'am.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke faruwa?
Ba komai fa.
A'a, ƙawata. Faɗa min me ke faruwa.
Na je wajen Malam Lurwani fa.
To masha Allah, kin same shi?
Na same shi. Amma fa wannan malamin ba shi da hali mai kyau.
A'a, hali mai kyau kuma. Bai miki aikin ba ne?
To, da na je dai mun gaisa da shi, kuma kafin na yi masa bayani ya yi mun duka bayanai. Har bayanin ma da ban san da shi ba duk ya yi mun. To amma sai ya ce wai akwai wani bayani da ya fito a cikin istiharar da ya yi, wai lallai sai an shiga ɗakin duhu. Abin da ya ce kenan. Na ce menene ɗakin duhu? Ni ban ma taɓa jin wannan kalmar wai ɗakin duhu ba. Ya nuna min wani ɗaki don baki ga duhu dindin ba, da ƙyar na iya sa ƙafata wallahi na shiga. Na shiga ina tuntuɓe ina faɗuwa haka na zauna dai. Daga nan dai in gaya miki gaba ɗaya ban san inda kaina yake ba. Ni da na sani ma ban je ba gaskiya.
Kin ga Halima, idan buƙata za ta biya rai ba a bakin komai yake ba. Menene? Ai ba wani matsala. Ke dai ba kun shiga ɗakin duhun ba?
Mun shiga.
To ai shikenan an gama. Ai buƙatar ki za ta biya. Nan da kwana, nan da sati ɗaya ma wataƙila ki ga Alhaji ya fara zuwa har da dunkuli ma zai kawo miki. Sai ki ga an yi maganar aure.
Dan Allah.
Allah kar ki sa kanki damuwa. Kar ki damu ƙawata.
To ƙawata, kuma wai shi idan zai maka aiki lallai sai an yi shiga ɗakin duhu?
Ha, a'a, ke dai ki shiru mana. Ke dai buƙata ta biya. Ki kama bakin ki gim. Kin ji? Ƙawata. Ai ki kwantar da hankalinki. Ai ba komai. Ɗakin duhu ai ba komai. Tunda dai buƙata za ta biya ƙawata ai ba komai.
DJ.
Ina jin ki.
Kina nufin Alhaji Tijjani zai aure ni?
Ƙwarai ma kuwa.
To kwa in gaya miki ba ɗakin duhu ba ko ramin duhu ne zan shiga.
Karke san ki ashe kina ɗaukar haske. Kin ga duk da dai na ga hankalinki ba a kwance yake ba. Kuma ba na son kowa ya ji wannan maganan da kani sai ke. Kin ji? Menene a ciki? Ai dan buƙata rai ba a bakin komi yake ba. Kar ki damu. Mu dai burin mu zo a sha biki.
Yau wasanni dai.
Sannu malam.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To madalla. Abubuwan da suka kawo ki suna da yawa. Domin na ga gaba ɗaya ga su sun yi tsamari a nan. To amma gaba ɗaya ya kike tunani ke a ra'ayinki?
To malam, dama dai magana haihuwa ne.
To ina zuwa. Wani lokaci ba kwa ganewa. Dan ana nuna muku gabar kuna ga yamma. Ba haka tsari yake ba. To amma dai ki gode Allah. Yawwa. Kai. Ga haihuwar nan. Haihuwa ce ga ta nan rakwatsam ga su nan.
Malam, wai ni haihuwa?
Kwarai kwa, ga ta nan haihuwa ce ga ta nan. Da ikon Allah ga wannan ga ta nan haihuwa ce ga ta nan na ganta tsantsa ga ta nan ita ce. To amma kuma akwai lauje ciki domin misali wannan tauraron ya kamata ya tashi daga nan sai ya zo nan. In ya ɗaga daga nan, nan zai koma sai ya zauna. Kin ga tsaki nan gurin shine asalin gidan tauraro wanda yake in dai na albarka ne a nan yake. Kin ga haihuwa nan, nan kuma gashi nan kishiya ce.
Kishiya wai malam?
Aure yake nema. Munafiki ne mijinki. Ba makawa sai dai kawai mu tashi tsaye mu hana idan mu bacci. Wannan shine kawai magana.
Kuma fa da alamun maganan ka akwai gaskiya.
A to.
To amma malam.
Kokonto ma kike da abin da zan gaya miki kenan.
Ba
Ai nace kokonto ma kike da abin da zan gaya miki kenan.
Ba haka nake nufi ba malam.
A to shine kawai.
Dama dai haihuwa ne dai barazana ta.
To.
Kagan aka samu haihuwar kishiya, maganar kishiya zai zo da sauƙi.
Kwarai
Malam, da wani abin da za a iya min ne dan Allah?
Sai dai kawai dai ni in hana ido na bacci in zauna in dage in hakiki ce. Zan yi iya bakin ƙoƙari na kuma in Allah da za mu mai da dawa gari. Kar ki ji komai.
To malam.
Kar ki ji komai. Saboda haka yanzu abin da ya kamata shine za ki koma ki samu Garbati. Garbati.
Garbati da ya turo ni?
Kware kuwa. Ai biki sani ba da abin da muka faɗa fa. Babu wani abu face tsoron Allah tsantsa a zuciyarmu. Akwai ikilasi, akwai tauhidi, mun kaɗe ta Allah. Allah ne ke yin komai.
Na haka yake.
Mu kuma Allah ya ba mu komai domin ya cusa mana ƙauna da soyayya ta Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Farin gani Annabi Muhammadu dan Aminatu dan Abdullahi.
Sallallahu alaihi.
Shi ne wanda Allah ya yi duniya domin sa kuma ya yi lahirar ma domin sa. Shi ne zai yi ceto Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shafa'ati yawmal qiyamati faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha, Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Ki koma ki samu Garbati.
To malam.
Ki samu Garbati.
To malam.
Eh, akwai dole mahaɗin, akwai abin da zan tura Garbati sai ya baki.
Wurin Garbatin kenan zan koma?
Eh, gurin Garbati, ki koma wajen Garbati.
To malam. To duk inda muka yi da shi zan
Din da kuka yi da Garbati zai zo min da magana.
To na gode malam.
Yawwa.
Allah ya ƙara girma.
Allah ya ƙara Annabi daraja.
Na gode malam.
Allah ya ƙara mana lafiya.
To na gode. Na gode.
Ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana san Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara daraja. To ke. Ba. Ke ba ni cikin Garbati. To kai ne ya kuka yi da matan nan ne? Yanzu nan ta zo wata ƴan lukwaikwaya ka wata ƴan lukwaikwaya wata ƴan duma-duma yanzu nan ta bar gidan nan.
Yan lukui-lukui, wata yan lukui-lukui, wata yan duma-duma, wata yan limimi, yanzu nan ta bar gidan nan. To yanzu kawai yau wato shikenan ina gidan. E kuma a rinka yi da a rinka sara na duban bakin gatari ake raba idanu. Na ruga ba neman shawara zan ba, kai ma ka tashi rugawa. To ina gida. Shikenan ina gida. Haba. To kaga yanzu abin da zan yi, bari in janye fulankin nan ya daka. Ka gani.
Aure na, aure na.
Farida, wai ko kin san an amince da aure na da Kamal?
Kawai shine ni sai kin karya ni?
Sorry Farida, I'm very happy ne, that's why.
Yanzu shikenan na ga samu na ga rashi?
Farida.
Na'am?
Me kike tunani?
Kai, sai kin je kin ji min targaɗe, ni babu abin da nake tunani. Me kika gani? Ba wani abin nake tunani. Wayyo Allah, gashi na yi wa Nasir rashin mutunci. To da wani idan zan kalli Nasir?
Farida, me kike tunani?
Babu abin da nake tunani. Me kika gani? Sai kin ji min targaɗe, ni ba abin da nake tunani.
Harish da ya shahara wajen kawo muku kayayyaki na maza da mata wanda ya yi daidai da zamaninku. Ku zo ku sayi kaya masu sauƙi a shagunanmu. Leshi masu inganci kala daban-daban, Swiss lace don kyan kwalliya na musamman, abaya masu kyau don kyawun kamanninku, mayafi da lufaya masu kyau da na zamani, materials na ɗinkin zamani da kwalliya. Muna da African wedding dress don biki na gargajiya na zamani. A ɓangaren maza muna da men lace da kyau da ɗaukar hankali, filters masu inganci, gizina na musamman don salon zamani, jallabiya masu dacewa da kowane lokaci. Muna nan a Kano, Legas da kuma Abuja. Ga masu sayen ɗaiɗai ko sari, ku garzayo a yau don samun kayayyaki masu kyau da sauƙin farashi. Lokacinku, kyanku.
Lokaci guda katsam ban san shi ba, gashi ya zo aure na. Ina ta fama da damuwa a zuciya, na kasa komai ma. Ashe a rayuwa kowa da ƙaddararsa, gashi nan tawa zan karɓa nima. A rayuwa komai tsanani za ka samo sauƙi a ciki. Wataran kai farin ciki, wataran kai baƙin ciki. Ni dai Allah shi na ba zaɓina. Aure na, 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 aure na. Lokaci guda katsam ban san shi ba, gashi ya zo aure na. Ina ta fama da damuwa a zuciya, na kasa komai ma. Ashe a rayuwa kowa da ƙaddararsa, gashi nan tawa zan karɓa nima. A rayuwa komai tsanani za ka samo sauƙi a